كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبغير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول للقيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddara wasa da horewarsa ya tattara mu, ya haɗa mu, ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala wannan haɗuwa tamu Allah ka sanya mata albarka, kai mana jagoranci, ka ɗora mu akan sawaba, ka tsare mu, ka kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu da gamonmu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi, muna roƙon Allah ta'ala shi masa kuma da rahama da shi ya da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da nemai dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Baqara. Cikin iyakon Allah ta'ala mun aji aya ta 256. Da yau ikon da yardar Allah za mu tashi aya ta 257, zama na 52. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatun da ya gabata yana bayyana mana wannan musulunci yana da hujjoji gamsassu wayanda sun isa su guna su wadatar da dukkan mai rabo ya yarda da addinin musulunci addinin Allah ne, ya yi imani, ya yi aiki da shiya. Da aka ba buƙata cilasta kowa ga shiga ga wannan addini. Sai Allah yake gaya mana ko masu imani da suka yi aiki da imanin suka aikata, Allah zai jibince su saboda sun jibinci Allah da raba su da dukkan sharri, kamar yadda suka bar Allah, Allah zai ba su da dabarunsu. Allah ce Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumat. Allah shine mijibinci mai tsayuwa da takalihi da tsayuwa da kula ga masu imani, tsayuwa take banta, yana kula da masu imani, yukhrijuhum min adh-dhulumat, yana fita da su ga dukkan kowane irin duhuwai, ila nur, zuwa ga haske na shari'a da imani. Wallazina kafaru, wa yanzu kafirce mu Allah suka yi mai buturci, awliyahum tagut, majibintan al'amarinsu abin da suka binta shi ne dagutu. Shi ko dagutu yukhrujunahum, yana fitar da suna minan nuri, daga haske na shari'a, ila zulumat, zuwa ga haddufai. Ula'ika ashabun nar, wanda ya kafirce ma Allah, Allah ce su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, kuma an kaddara musu dawama cikin wannan wuta. Allah shi kare mu. Hadhihi aya murattabatun ala ayatin lati qablaha. Wannan aya da muke karantawa tana biye da jeri ga aya ta gabace ta a wajen ma'ana. Fasabiqaha hiya asas, sai dai wadda ta gabace ta ita ce tushe. In kana da imani to kaga imani shine tushen riba. Wa hadhihi hiya thamara, ita ko wadanga ita ce riba. Ka dasa ice ya yaya, to ina yayan suke? Wannan ayar. Fa akhbara ta'ala, Allah yake ba mu labari annal ladhina amanu billah, wa'anda suka yi imani da Allah, wa saddaqu imanahum, kuma suka gaskantar da imanin nasu, bil qiyam bil wajibatil iman, suka tsayu ga abin da ya wajaba ga na imani, wa tarkul kulli ma yunafihi, suka bar dukkan abin da ka kore imani. To wanda haka annahu waliyuhumul, shi Allah shine majibinsin su, yatawallahum bi walayati khassa, Allah zai jibinci masu imani da jibinta ta take bantata ta masu imani da shiya. Wa yatawallihim tarbiyatuhum, shi zai jibintar kula da tarbiyyarsu. Wa yukhrijuhum, yana fitar da su min zulumat, daga kowane irin dufai, aljahalu ko duhun jahilci. Allah ka fitar su daga wannan duhu na jahilci, ya dora su ga haske na ilimi. Wal kufri, da kuma duhu na kafirci, wal ma'azaban Allah, wal kafalati rabkana, wal irada, da kauda kai ga addinin Allah, dukkan su duhu ne. To Allah yana fitar da masu imani ga wayannan dufai ila nuril ilm, zuwa ga haske na ilimi, wal yaqini, da haske na yaqini da tabbar, wal iman, da haske na imani, wa da'ati, da haske na da'a ga Allah, wal iqbali kamili ala rabbihim, da jibinta da huskanta kammalala ga Allah. Wa yana wani qulubahum, kuma Allah shi haske zukatansu, bima ya qazafahu fiha, ga abin da zai kadawa cikin wannan zukata nasu, min ruhil wahayi, min nuril wahayi ilahi wal iman, na hasken imani da kuma imani, da haske na wahayi da imani. Wa yusayyiruhum lil yusra, ya sauwaƙa ma masu imani zuwa ga rayuwa mai sauƙi a rayuwarsu duniya da lahirarsu. Wa yajannibul usra, ya nisantar da su ga tsanani da kunci. Wa amma alladhina kafaru, amma wa'ina suka kafirce ma Allah, fa innahum lamma tawalla ghayru walihim, sanda suka jibinci wanda suka jibinta wanda ba Allah ba, wallahu wallahu ma tawalla li anfusihim, sai Allah ya jibinta su ga abin suka jibinta makawunan su. Wa khadhalahum, ya yarbar da su, wa wakkalahum ila ri'ayati Man tawallahum, sai Allah ya jingina su zuwa ga kula ga wanda suka jibinta, mimman laysa indahu naf'un wala dar, wanda gunai baya da amfani baya da cutarwa. Fa adallahum, suka batar da suwa, wa ashqahum, suka tabar da suwa, wa haramahum hidayatul ilm, suka haramta musu shiriya ta ilimi annafi wanda an mai amfani, wal amal salih, suka haramta musu yin ayyuka kyawawa wanda za su ribantu a lahirarsu. Wa haramuhum sa'ada, suka haramta musu samun arziki na dindindin shine samun aljanna. Wa sarat naru musawahum, su kasance wuta ita ce a makomansu. Khalidina fiha mukhladin, za su dawama cikin wannan wuta da wamami. Allah shi kare mu. Allahumma tawallana fi man tawallait. Balla ce Allah ka jibince mu cikin da ka jibinta, Allah ka jibince al'amarin mu. Allah ya ce:
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ke jibinta mu zuwa ga wata haƙisa na wani kangararre da duniya ta ya ji daɗinta, ya ga ya samu duk abin da ya samu a duniya, sai ya dawo da Allah ya faɗa da kuma bayan Allah na gari irin su Annabi Ibrahim Khalil, har yake jayayya a wajen tabbatar da zama ne ya kamata a cancanta abota masa. Ibrahim na kore mai bai cancanci bauta ba don ƙasashe na, shi ko yana tabbata mai siffa ta kammala don da mota ta da rashin hankalinsa. Allah ta'ala ya ce: alam tara ila allazina hajja Ibrahim fi rabbih, baka samu labarin wanda ya jaya da Ibn Ibrahim game da Ubangiji Allah, an atahu Allahul mulka, dan Allah ya kira mulkin duniya ya bashi. Wannan ‘yan kwanukan duniya da aka bashi yana sarrafa mulki, ta ɗaga shi ya kai kai ne yana kallon kai ne Allah ne. Annabi Ibrahim ya zo yana gwada mai kasawa ta bai Allah ba ne. Allah ce idh qala Ibrahim, ka tuna sanda ce Ibrahim ke cewa rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, ka sani ubangijin da nake kira a bauta ma, ubangijin da ke rayawa da kashewa. Qala, sai ce ana uhyi wa umitu, a wanga ko ni ai iki Nana ina kashe wanda nika son kashewa kuma in raya wanda na kashewa. In yanzu nace a kashewa ne an kashe shikenan, kaga wanga haukata. Qala Ibrahim, da yaga yana ɗauka hankalin wawaye domin a rasa gane menene hujja, sai ya cira ta zuwa ga abin da bai da inda zai iya cewa shi ko yayi. Qala Ibrahim ce to inna Allaha fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi, Ubangiji Allah ta'ala yana hudo rana kullun sahiya daga gabacin duniya. Yanzu tunda kai ma Allah ne, fa'ati biha min al-magharibi, ka canza ma rana ta hiya, ka zo da ta daga yamma, ta fito yamma yanzu ka canza mata hanya, tunda shi Allah ga aiki ne, to kai ko kai naka aiki mu gani. Fa bahita allazi kafara, kahiri ya rikita, ya gane cewa wawa ne, ashe abin da ya kasance a tabbatar da ilahiya ta sai an gwada mai kasawa ta gaban al'ummar da ya kaga ƙoƙarin ya ɗauke hankalinsu. Wallahu la yahdi qawmal zalimin, Allah bai shi da mutanen da azzalimai. Ya qusu Allah ta'ala alaina min anba'ir rusuli as-salifin, Allah yana ba mu labarin annabawa manzannin Allah magabata, ma bihi ya tabayyana haqa'iqu, wanda wannan kisa ta suna ƙara bayyana ma haƙiƙanin al'amari, wa taqumul barahin, kuma hujja ta ƙara tsayuwa, mutanawwa'a ala tauhid, wanda ka ƙara tabbata mana nau'uka daban-daban na tabbatar tauhidi ga Allah. Fa habara ta'ala an khalilihi Ibrahim alaihi salam, Allah ta'ala yake ba mu labari ga halilun saboda ɗayansa Annabi Ibrahim alaihi salam, haythu haja zalikal mulk, Ta yadda wannan mai mulki jabbar kangararre yake jaya shi, huwa Namarudu Babili, shine Namarudul Babil mu'dil, maɓarnaci mai tabbar kore sifofin Allah, almunkin li rabbil alamin, mai kore akwai Allah Ubangiji talakai. In tadabbali muqawamatil Ibrahim, ya yi hito na hito da tsayuwa da Ibrahim yana jayayya na sai ya tabbata mai cewa shi ma Allah ne. Ibrahimu na ƙoron tabbata mai ba shi ne Allah ba, ya kasa, bai da abin da ya kamata a bauta mai. Shi ko yana ƙoƙarin tabbata maka ne suwa wa muhajjati fi hadha al-amr, da wannan jayayya ga wannan al'amari allazi la yaqbalu shakkan, wanda bai ɗauka wani shakku, wala ishkalan, ba wata rikitarwa, wala raibin, babu ko kwanto ga zama ne ba Allah ba ne. Wa huwa tauhidullahi wa rububiyyatihi, tabbata mu Allah shi kadai ne abin bauta, da tabbata mu Allah rububiyya tai ba abu ne da ɗauka shakka ba. Allazi huwa ajlal umuri wa awdahuha, wanda tauhidi ɗayantar da Allah ga ayyuka da ɗayantar da Allah da ya tabbata mai bauta ita ce abin da ake kowane al'amari bayyanuwa da kuma al'amarin da aka hili. Walakin hadha jabbar, sai dai wannan kangarare, garrahul mulkahu wa dagahu, mulki ne ya ruɗe hasan su dagowa, hatta wasalat bihi hal, har ya kai mai ilin wannan hali ila annafahu, ya kore ma Allah ba shi abuta ba. Wa hadi Ibrahim wa rasulul azim, annabin Allah Manzo Ibrahim alayhi salam mai girma yake jaya da shi ya allazi adahu Allah min ilmin wa yaqin, wanda Allah ya bashi ilimi da yaqinin al'amurra, malam yuti ahadan min ar-rusul, abin da babu wani manzon da an ka ba irin bai wanda an ka ba Ibrahim na cikakken ilimi da yaqini siwa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ba ma'aikin Allah ba. Faqala Ibrahim munadiran lahu, Annabi Ibrahim ya tsaya hina mai jaya da shiya. Qala ce rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Ubangiji na mai rayawa da kashewa. A shi kaga ka tsaya kana tabbata ma ƙasashe kasawa tai don al'umma su shirya, in ma shi bai shirya ba, ba al'amari na ba wanda musulunci bai san da shi ba kuma bai yarda da shi ba, amma dai a yi don a shirya ba dai mu da suna ba. Allah ya sa mu gane. Wa huwa munfaridun bil khalqi wat tadbir, yana mai tabbata mu Annabi Ibrahim shine wanda ya kadaitu, Annabi Ibrahim ya tabbata mai Allah shine wanda ya kadaitu da halitta da juya da al'amari, wal ihya'i wal imatati, rayawa da kisawa yana ga hannun Allah. Fa zakara hadhihi al jins azharuha, sai ya ambata mai wannan jinsi mafi bayyana, wa huwa ihya wal imatati, Allah shine mai rayawa da kishi da kisa. Qala zalika al jabbar, sai wannan kangararren yake cewa mubahita yana mai ƙoƙarin ɗoki hankalin wawaye ne, ya ce ana huyi wa umitu, ni ma mai rayawa nake da kashewa. Wa ani bi zalika anni aqtulu man arada alqatlahu, ya ce a to ni ma ana iya wannan don ina kashe wannan na so in kashe. Wa astabqa man aradtu an astabqahu, kuma ina wanzar da wanda na so in wanzar da shi ya. Wasu malamai suka ce sai ya ce a kiraye mutane biyu, a kiraye mutane biyu, ya ce a kashe wannan, a kashe wannan, ya ce to kaga na kashe wanga na raya wanga, to kaga wanga ai ko hauka ta san ba gaskiya haka ba. Wa min al ma'lum, magana sananna, anna hazihi tamwihi, wannan ɗauka hankalin da yayi, wa tazwil, da ciratar da mutane zuwa ga haɗa musu ƙarya da gaskiya, wahidatun al-maqsudi, ɗoke suna ga abin da aka nuhi. Ai ba wannan marayawa da kashewa Ibrahim yake magana ba, rayawa wadda ta cancanci a halatta a bahi ruhi na kai ne ya rayu, kuma kisha wanda ake ɗauke rai ne ba a iya mai sai shiya. Wa annal maqsud anna Allah ta'ala huwa allazi tafarrada bi ijad. Man huwa anna Ibrahim yana nuhin Allah shi ya kaɗaita da samar da rayuwa fil ma'adumat, tare da ta da ba ita. Wa ya kawo ka duniya nan? Allah, can da ba kai. Faraddaha ala amwat, kuma shi ke mai da ta zuwa ga mutuwa. Wa annahu huwa alladhi yamitu al-ibada, Allah shine ke kashe bayu, wal haywanat, kuma shi kashe dukkan dabba, bi ajaliha, in ajalinta yayi.
Bi asbabin rabada da a ce wani ya mutu mashin ya bige shi, ko halbi ne an kai, ko mota ta faɗi da shi ya, ko ciwo ya kama shi, ko waye, su ne dalilan da ajira jingina na ajali. Wa bi gairi asbab, kuma yana iya kashewa ko babu dalili. A ce yanzu mun kamar lahi a kwanta ɗaya aka ga ɗaya an tashi sallah an ka ce tashi an ka ce an ka gawa, ba mai iya kawo ma galilin mutuwa ta yi. Walan ma ra'ahu al-khalil, yayin da Annabi Ibrahim ya ga wannan wawa mamuhan tamwihan rubbama raja ala hamajin ra'a, ya ga wannan wawa irin ɗauka hankalin shi, abin da aka ce tamuhi haɗa ƙarya da gaskiya. Idan ka samu ƙwaryar zinari, ƙwarya ta ƙarhe, sai ka shahe ta da zinari, ka yi tamwihi. Wanda ya gani da cewa ƙwaryar zinari ko ƙwarya ta irin ta ice ko ta wani abu, ka shahe ta da zinari, shi tamwihi. Kaga yanzu ya ɗauka ƙarya ya ruhe gaskiya da ita, ya ɗauki hankalin waɗanda awawaye ga abin da an maƙasudin an Ibrahim alaihi salam. To sanda ya ga yana wannan manuhi da hamajin ra'a, dama abin suka ce hamajin ra'a masu biya al'amari da san rai don su halaka wasu halaka kansu. Shi yasa sai na Ali ya kira ya firƙoƙin da suka fara da su cewa hamjul haqa, waɗanda kawai ka ƙoƙarin halaka mutane. To dai gani hakan ga qala Ibrahim mulziman lahu bi tasdiqil qawlihi, ya cirata da litimta mai abin da ka gaskanta gaskiya Annabi Ibrahim wane ne Allah? Cewa in kana hadha yaz'amu, in wannan kana iya rayewa kana yi, to ga wani aikin da Allah naka yi. Inna Allah ya'ti bi shamsi, Allah shi ke zuwa da rana min al-mashriqi daga gabacin duniya. Yanzu aiki kai ko ka canza mata fasali, fa'ati biha min al-maghrib, ka zo da wannan rana daga yammacin duniya. Fa bahita alladhi kafara, sai ga kahiri yayi kurukuru da ido, wa qafa yayi shu wan qada al-hujjatahu, hujja ta yanke ba wurin hadi, wan hamala shubhatahu, an ragargaza hujja shubhatai. Walaysa hadha min khalil intiqala min dalili ila akhar, wannan Ibrahim ya cira ta zuwa ga wani dalili ne na daban. Wa inna ma huwa ilzaman lil marudu, yana son sai ya lizumta mana murudu bidaddin dalilihi, a kore dalilan da ya kasance basuwa. In kana sadiqan, in gaskiya kai Allah na, to ga abin da ya zo da shi, ya ga abin da Allah kai yanzu tunda kana kai ma Allah na, to ga aike kai naka. Wa ata bi hadha alladhi, sai ya zo da wannan la yaqbalu tamwihi, bai ɗauka tamwiji daga hankali, wa tazawirin, bai ɗaukar yadda za a yi a ɓadda gaskiya da ƙarya, wa tamwihi, bai ɗaukar abin da ka sa a ruhe ma gaskiya ido, ba yiwuwa. Ita rana canza mata fasali ba mai iya shi duniya, babu gwamnati, babu wani mai iko, babu wani mai dabara, babu wani mai fasaha daga canza ma rana ta hitta. Fajami'ul adilla, dukkan wa'annan dalilan da Annabi Ibrahim ke basuwa, sami'iyya wal aqaliyya, na ji da wa'anda an hankali, wal fitriyya da na tunane, kad qama shahadatu bit tauhidillah, suna ƙara tabbata tabbaturo Allah shine wanda ya kaɗaita da halitta kuma shi ya kaɗaita da bauta. Wa mutarafatan bi ifradihi bil khalqi, kuma suna mai furci da tabbata mu Allah shine wanda ya kaɗaita da halittu, wa tadabiri da juya da al'amarin bayu. Wa anna min hadha sha'nuhu, wanda ko haka al'amarinsa yake, shi ɗaya ka iya tahe da duniyar baki ɗayanta, babu mataimaki, babu mai agaji, babu wanda a haka, to shi ɗaya daga wannan aiki ko la yastahiqul ibadata illa hu, ba mai cancanta abota mai sai waye, sai shi Allah. Fajami'ur rusuli, dukkan manzannin Allah, muttafiquna ala hadha al-asl al-azim, sun ittifaqi ga wannan asali na ɗayantar da Allah da bauta. Walam yankiruhu illa mu'anidan mukabiran, babu mai son hakan, mai kin haka sai wanda akan garare mai girman kai. Mumathilan li hadha al-jabbar al-anid, irin kamka da irin wannan jabbar kangararre mai tsaurin kai. Fa hadha min adillati tauhid, wannan yana ƙara tabbata mana tauhidi. Thumma zakara adillati kamal qudrati, sannan Allah yake ambata mana dalilai na kammala ƙarfin ikon Allah, wal ba'th da tayarwa, wal jaza'i da biya sakayyar ayyukan bayu. Fa qala, sai Allah yake cewa:
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cirata da muwa zuwa ga wata kissa, kisoshi guda biyu wa'anda ke gwada mana cewa Ubangiji Allah ta'ala yana da iko ga bayansa, ga kuma tayarwar da Allah ce za ya tayarwa, zai tayar da bayi kuma ya biya kowa aikinsa. Musu mai musu baya hasa Allah ya yi wannan aikin. Wannan Allah ya ba mu waɗannan kisoshi don su ƙara tabbata ma kai bawa in kana da shakka da rebu da kokwanto ka aji. Lalle Allah zai tayar da bayi kuma zai biyan kowa aikinsa. Allah ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiya. E ko kamar labarin wannan da ya shuɗa ma wata alƙarya tana ribdadda Baitul Maqdis. Ta rushe ala urushiha, bisa ga abin nan nata gida, abin nan ginshiƙarta sun rushe. Da ya ga wannan gidan ya rushe, gari gaba ɗai wanda aka sani gare na birni mai yawan jama'a, mai gine-gine da ado da kwalliya da hanyoyi iri-iri na wannan lokaci, amma ga gari yanzu ya wace, ya daddake, gidaje sun rushe, katangai sun wace, benaye sun rushe, wurin zama ya ɓace kamar ba a taɓa zama nan ba, ya koma faƙo ne. To da ya wuce sai ce anna yuhyi hadhihi lahu ba'da mautiha. Yanzu Allah na iya mai da wannan wuri hukumar rayuwa bayan ya wace, hukuma gari sabo, irin yadda da garin yake canza da rayuwa da al'umma da komai, Allah na iya wannan. Wannan akwai kisa guda biyu. Wa in ma ya kasance bawan Allah na mai imani yake yana tambaya ne ta tabbacin Allah na iya hakan ga duk da wannan rusawar da Allah garin ga Allah na iya kawo kuma rayuwa ta bayan haka. Ko kuma wani kafiri ne ya wuce ya ga cewa wato in Allah na iya rayawa ga garin ne raya. To malamai dai su yi manganu akai guda biyu, wai in ma bawan Allah na sahidi suka ce Uzairu, ko wani ne kangararren Allah yake zuwa yana wannan tambaya. Wa hadha dalilani azimani, waɗannan dalilai guda biyu masu girma, mahsusani fi duniya qabla al-akhirah, wa'anda an faru ido da ido a nan duniya kafin a ta lahira. Tun duniya Allah ya gwada waɗannan kisoshi sun faru kafin a ta lahira kaga abin ga ido da ido, kowa sai ya gani. Alal ba'thi wal jaza, akan Allah zai tayar da biyan ayyuka. Wahidun ajaraha Allahu ala yadi rajulin shakkun. Na guda ta faru akan wani bawan Allah, wani mutum mai shakku ga tashin kiyama fil ba'thi ala sahih, magana mafi inganci, wani bawan Allah na kan garare ga wannan abin da wannan malami ke ambata. Kama ta dullu alaihi ayatul karima, kamar yadda wannan aya mai girma ke gaya mana. Wal ukhra, aya ta kissa ta biyu ta faru ne ala yadil khalilihi Ibrahim, akan hannun masoyan Allah Annabi Ibrahim alayhi salam. Kama jara dalilun ala tauhid sabiq ala yadihi, kamar yadda ya gabatu magana akan tauhidi wanda ya gabatu akan hannunsa. To kuma anan akwai kisa za ta zo akai ne. Wa hadha ar-rajul marra ala qaryatin qada dammaraha tadmira. Wannan mutumin ya shuɗe ga wata alƙarya ta ribɗe ribɗewa, wa khawat ala urushiha, hatta faɗi bisa ga shigishikanta, ba wani abin da a riƙe da ita. Ƙadan mata ahlaha, mutanen garin sun mutu, Wa kharabat amaraha, marayan garin sun ribɗe. Qala, sai ci ala wajhi shakki wasti'ad, akan huska ta shakka da ganin abin mai wuya na ame da hakan ga. Sai ce anna yuhi hazihi Allah, ta yaya Allah zai ime da wannan gari ba da mota baya ya mu gari ya rude hakan ga? Haza ba'id, al'amari na mai wuya. Wa hiya fi hadhihi hal, cikin wannan hali da yake wannan magana, ya'ani wa ghayriha mislaha bi hasbin ma qamat qalbuhu shak tilka sa'a. A cikin wannan hali da yake cikin wannan ba da wannan misali ga Allah, sai Allah ya sai cikin wannan hali ga zuciya ta yana shakku ga wanga al'amari a wannan lokaci. Fa arada Allahu rahmatahu, sai Allah yana niyya shi mai rahama shiga na waye Allah, wa rahmatun nasu, da kuma hida rahama ga mutane, ta yadda in sun karanci wannan kissa su ƙara musu saƙini da tabbaci ga aikin Allah. Haisu amatahu Allahu mi'ata am, nan kai tsaye Allah ya ansha rayuwa ta, ya mutu shekara 100 yana kwance gawa ta yi. Wa kana ma'ahu himar, a lokacin da ake wannan magana shi ma yana tare da jaki. Wa amatahu ma'ahu, shi ma aka kashe jakin tare da shi ya. Wa ma'ahu da'amu wa sharab, tare da shi yana da abinci da abin sha. Kuma masu suka ce abincin da an gare, abincin da bai ɗauka ajiya, kayan gwari, kayan marmari, kayan marmari ba su ɗauka ajiya, ba su to a kasa aji ko ana yi mangoro da yalo da waye da waye a su to aji har su tsada a sai suwa yanzu aka yi a ƙare ko. To amma saboda Allah ya gwada mai gagarauna, shi na ɗauke da gayan gwari, shi abinci ne, wa sharabu da ƴan ruwan sha ne. Fa abqahum Allahu bi halihima, sai Allah ya bar wa'annan abincinsa suna nan yadda suke. Kullu hadhihi almudda at-tawila, dukkan wannan tsawon shekaru 100 yana nan kwance gawa tai, amma abinci bai canza ba. Falamma madat awamul mi'a, sannan wa'annan shekaru 100 suka shuɗa, ba'athahu Allah, sai Allah ya tayar da shi. Faqala, sai Allah ya kace min kam labista, kwanan ka na wurin ga? Suka ce ya kwanta ne rana ta garzaya, rana ta hito kai, sannan aka ɗauki rene an ta sai rana ta garzaya tana son faɗuwa. Don haka sai ya ga kamar yinin da ya kwanta shi ne ya tashi. Kaga ko yini bai bi kenan, dan da sahi ya kwaɗi an da sai da malace. To da Allah na buƙatar ce labista yauman, yini na guda wurin ga ce kai ba ma yini ba, au ba da yaumin, rabin yini ma ni, saboda mi ya tashi cikin wannan yini. Wa zalika bi hasbi ma zannahu, gwargwadon abin da ya kasato haka. Fa qala lahu, sai Allah ce bal labisa mi'ata amin, ka kwanta wannan wuri shekara 100 kana kwanci. Wa zahir, mabayyana magana, anna hadhihi al mujawabati, wannan ansa ala yad al ba'd al anbiya al kiram, ta faru na ga hannun wasu annabawa ba cikin annabawan Allah masu girma. Wa min tamamin rahmatullahi ta'ala, hida daga cikin cikakken rahmar Allah ta'ala bihi, ta wannan bawa ta hanyarsa, wa bin nasi, kuma da rahmar Allah ga mutane, annahu ra'ahu al-ayatal ayanan, Allah ya gwada mu wannan bawa aya ido da ido, li yaqna biha, don ya samu ƙarin natsuwa da ita ga zuciya ta yi. Fa ba'daha ma arafat annahu mayyitun qad ahyahu Allah, bayanta zai ƙara sanin cewa lalle shi mai mutuwa na kuma Allah zai rayar da shi ya. Faqila lahu, sai an ka ce mai unzur ila da'amika, ka bar kallon komi kai rayuwarka, wanda za a gwada ma cewa lalle ka shekara 100 wurin ga, dibe abincin da ka da shi ya, wa sharabika, da abincin kalamin ta sannan yana nan yadda yake, ba canzawa ba abu, yana nan shekara 100. Lam yataghayyar fi hadhihi al-mudda tawila, abincin bai canza ba dukkan wannan tsawon lokaci da ya ɗauka. Wa zalika min ayatil qudratillahi, wannan yana daga cikin ayoyi masu gudu ƙarfin iko Allah ta'ala. Fa inna ta'ama wa sharab, abincinsa da abincin sa, khususan ma zakarahu mufassirun, mafi yawan abin masu tafsiri suka ambata, annahu fakihatul wa asir, cewa abuna mai wuya ajiya, kayan marmari na da abin nan cime cime, ko in ya kwan biyu ya tashi daga aiki, ba ruwa na sallansu ba, cime da ya kwan biyu shi ma tashi ya kai ƙara bacin da bai iya amfani da shi ya. La yalbisu an ya tagayyar, bai yi wa ya zauna bai canza ba. Wa hadha qad hafizahu Allah, amma gashi Allah ya tsare shi mi'ata amin, shekara 100. Faqila lahu, aka saka ce mai inzur ila himarika, dibi jakinka hina ina.
Fa idza huwa qad tamazzaqa wa tafarraqa, ko da ya diba gehe ya ga jaki ne yayi ɗai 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 ɗai, ƙasa har sun biji ƙasa, nama da ƙashi da komi babu. Wasara idaman, ya koma ƙasa nakhara, rurrubabbu da dagagu. Wanzur ila da'amika kaifa ya wanzur ila idami, ka dibi kuma wannan ƙasar abin nan jakin naka, kaifa nan shi zuha, yadda za mu ɗaga shi, mu hahaɗa shi, mu mai da kowane gaba ta koma wurinta. Narfa'u ba'dha ila ba'd, za mu jaye kowace gaba mu ɗaga ta ta koma inda ya wata. Wala sul ba'dha bi ba'd, masada juna da sashe. Ba'da tafarraqat, bayan ta rabo ta mazzaka ta dai dai dai. Summa nakasuha, sannan bayan ƙasar sun haɗe, mu lulluɓe su ba'ad mamin, bayan sun haɗu lahaman da nama. Ai summa nu'idu fihi haya, sannan mu mai suwa ma wannan jakin rayuwa tai. Don kaga inda an ta sai tare da jaki ne tare, bai gane cewa shi dai shakku na shiga tai, wai ko gaskiya na. To amma ga man ido ne ana gwada mai ga jaki na haɗuwa. Falamma ta bayyana lahu ra'ayul ayn, sanda ta bayyana gare ido da ido, ba wani labari aka gaya mai gaba ne an kai. La yaqbalu raibu bil wajhi min wujuhi, gani da ido wanda bai ka ɗauka wani kokonto ta kowace fuska. Ƙala, da gaggawa sai ce a alam, ni ne kowa sani, annallaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komi. Fa atara bi qudratillahi ala kulli shay'in, yayi furci da kai ne cewa Allah shi ke da iko akan komi. Wa sara ayatul linnas, wannan kisa ta zama aya ga mutane, li'annahum qad arafu mautihi wa mautu himarihi, don sun gano mutuwar wannan bawan Allah da shi da jakinsa. Wa arafu qadiyatahu, kuma sun san hukuncin da abin da ya faru ga wannan qadiyya. Summa shahadu hadhihi al-aya al-kubra, sannan suka karanci wannan aya mai girma. Haza huwa sawabu fil hadha al-rajuli, wannan ita ce mafi sawaba a ce wannan mutum mutum na nagari. Wa amma qawlu kathirin min mufassirin, amma zancen wasu masu tafsiri, inna hadha rajulun mu'min, sun ce wani mutum na mai imani, aw nabiyyun min anbiya'i, ko wani na daga cikin annabawan Allah, imma Uzairu aw ghayruhu, ko Uzairu ko waninsa. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce:
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
To sai dai wancan na yi sauran tsayawa mu ida ƙara tafsirin ta ba. Yake cewa yake tambaya anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ta yaya Allah ka raya da wannan gari bayan Allah ya kashe shi ya zan haka? Ya'ani kaifa ta'ammuru hadhihi al-aqriya, yaya wannan rayuwa alƙarya kuma rayuwa ba'da an kana khariba, ma ta kasance da dadda, wa anna Allah amatahu, nan kai Allah kashe shi, li yurihu, don Allah ya gwada mai ma yu'idu ilaihi alƙaryata, yadda Allah ka iya mai da alƙarya an amarataha bil khalqi, daga raya wannan alƙarya da halatta mutane, wa annaha amarat, kuma alƙarya ta sake rayuwa fi hadhihi almudda, a wannan rayuwa sai ga gari ya kuma cikakke ne ko da ya rayu. Waraja annasu ilaiha, mutane sun dawo zuwa garin, wasarar amara ta zan rayayya ba da an kana damira, bayan da tana rubdadda. Fa hadha la yadullu alaihi lafzun bal yunafihi, baya nuni akan wannan lafzi nashi, yana mai korewa ga abin da yake tabbatar yake shakku kai ne. Wala yadullu alaihi ma'ana, kun bai gwada wata ma'ana cewa yana ba da wata ma'ana da abin da aka kallon abin da bai yi wa. Fa ayi ayatu wal burhan bin ruju'in buldan, ya ce ko wace aya da dalili mai nuni akan rayar da garin damiratun wanda an rudade ila amatu, Allah na iya rayawa. Ga sunan da yawa Allah ya yi da yawa wasu garuruwa da ake zaune masa gare su, sai ana tonon wani abu a gane cewa wurin da ake zaune ashe asalin wurin nan garin wasu na daga yanzu na dawo.
Kugo sun daga kun ka dawo suka daji kuka bisa gari. Wa hadhihi lam tazal tashahid, kuma wannan ba abu na wanda ya gusa ba, hana nan ina shida ta'amur qura wa masakinin, ana rayar da garuruwa kuma sanda wasu garuruwa suka wacewa. Wa inna ma hayatul azima, wannan aya ta mai girma fi ihya'ihi ba'd al-mautihi, cewa Allah yana rayawa bayan kashewa ta yi, wa ihya'il himar, ya raya jaki ne gaban ido ne, wa ibqa'i ta'amihi, ya wazan da abincinsa wa sharabansa bai canza ba, lam yata'naf wa lam yatagayyar, bai yi tsami ba kuma bai canza ba. Summa qawluhu falamma tabayyana lahu, da tabayyana garai sarihan annahu lam yatabayyana lahu illa ba'd mashahidati hadhihi al-hala, bata bayyana gare ba sai da wannan abu ya faru gaban ido ne ga abin da ya faru. Dalatu ala kamal qudratihi iyanan, wanda ka ƙara kammala nuni akan kammala ikon Allah ga ido da ido. Wa amma burhanul akhar, amma hujja ta biyu, mun ce dama wannan tana ɗauke da kisa biyu. Fa inna Ibrahim qala, anna Ibrahim ya ce ɗalibin min Allah, hina nema ga Allah an yurihi kaifa yuhyil mauta. Annabi Ibrahima yake tambaya Ubangiji Allah, yana so ya gani yadda Allah yake raya da matattu don ya ƙara samun ilimi na yaƙini. In zai wa'azi ya zo da hujja. In kana son ka ba da misali na ɓarna yadda aka yinta, sai an gwada ma yadda aka yin. In ka san abu ido da ido, in za ka ba da misali kahi, sannan ka sanin ɓarnar da a ciki, sannan ka sanin aibin da a ciki. Dai duk yanzu wanda ka sa shi magana akan ɗariƙa, wanda ya yi ta haikuwa saninta, shi ya yi ta, an ka bashi wuridi, an ka bashi komi, kai ɗan shaha labari na dan ba kai ba. Wanda ka san rusa cibbo, a biɗi wanda ya taɓa yin cibbon ya tuba, shi ya san duk surkullen da aka yi, da bugun ƙasar da aka yi, da ƙarya da aka yi. Sai ka gama buga ce to wanga ai kaza na kai, ko ya buga ma da abin da ka buga, shi gwada ma abin wai duk ƙarya ta, ba wai dubaru na aka yi. To shi na Ibrahim yake neman ƙarin hujja daga Ubangijinsa don ya ƙara samun yaƙini. Wa idh qala Ibrahim rabbi, yanda Ibrahim yake cewa Ubangiji arini kaifa tuhil mauta, Allah ka gwada min yadda ka rayar da matattu. Qala Allah ta'ala ce Ibrahim awalam tu'min, Ibrahim ba kai imani ina ikon rayar da matattu ba? Awalam tu'min, kin ba ka da imani, ba ka yarda da a cewa ina rayar da matattu ba? Li yuzila shubhu an halili, Allah ya yi wannan tambaya ne don ya kora shubha ga masoyansa ba da ɗayansa Annabi Ibrahim. Don wannan tambaya sai wani ce to har da Ibrahimu ma da annabin Allah sai da ya shakku ga ana taruwa. Sai Allah ya tambaya ce shi imani abba kai ba, don ya ba da ansa da kai ne ka jiya ba imani abba haida ba, amma dai wani martaba ta gare ga Allah wanda baka da ita. Kai ba ka cewa Allah gwada min yadda za a yi kaza, dan ko kai baka jinka ba yi ma za a yi ba. Allah ta'ala ya samu gane. Qala Ibrahim, Ibrahim ce bala Ubangiji ina ne ya rabbi ya Ubangiji kada amantu annaka ala kulli shay'in qadir, na yi imani ya Allah cewa ka da iko akan komi, wa annaka tuhil mauta, kuma na yarda ka rayu matattu, wa tujazil ibada, kuma za ka kan bayu ga abin su aikata, walakin uridu an yatadamma alqalbi, sai dai abin da so in ƙara samun natsuwa ga zuciyata, abin ga in gani, wal asl ila darajatil ainul yaqin, in samu isa zuwa ga ainul yaqin. Mun ce ma dama shi ilimi akwai ilimi ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. To ainul yaqin shine ido, ilimin da na ƙarshe, ainul yaqin ido da ido an kai. Amma ilmul yaqin da haqqul yaqin duk kana iya zamu in ka rashin rabo a ɗauke mu hankali. Allah ta'ala ya samu gane. Fa ajaba Allahu da'awatahu, sai Allah ya karɓa mu Annabi Ibrahim da kiran da roƙon da yi, karamatan don girmamawa, wa rahmatan bil ibadi, da rahama ga bayansa. Qala khudh arba'ata min ad-dayr, ya ce ka samu tsuntsu guda huɗu. Wala tabayyana duyurin hiya, a nan aya bata bayyana mana wacce tsuntsaye na ba, ko da wasu malamai sun ce dawisu da tsuntsu da zabuwa da waye da waye, amma dai wannan aya Qur'ani bata faɗa mana kuma abin da bai faɗi ba. Fal ayatul hasila, shi dai aya ta tabbata bi ayyi nau'in minha, kowane irin nau'in tsuntsuna dai an dace a kawo tsuntsaye guda huɗu.
Wa huwa al-maqsud, abin shi ne a maqsudi, ka san dai an yanka tsuntsu guda huɗu kuma an raya su. Fasarahunna ilayka, ka tattaro su zuwa gare ka, damhunna, ka kawo su gaban idonka, ka ga inda zane yake, gaba ko baya zanen ta yake, fari na ko baki, jana ko kaka yake, da kalar da siffar da wurin da ɗigo nawa gare ta, kawo sai ka tabbatar da yadda yake, don in an haɗa ka gani ya canza. Wa zabahunna, ka yanka su, in kai yanka wa matsakahunna, ka yayyage naman su, ka cuɗa ya wuri guda, da nama da gashi da komi a haɗe a game wuri guda, da hanji da komi a cuɗanyi. Su maja'al ala kulli jabalin min hunna juz'an, sannan ka kasa naman kashi huɗu, ka aza kowane kashi ɗaya sama wani duci, ka koma gehe, su da hunna, ka kiraye su, ya ati na ka sa'aya, ba zowa suka yi da tahiya batun da ba kai hira za su yi wa su taho ga kansu su laƙe. Wa alam, ka sani anna Allah azizun, don kasancewa Allah gagarona ba abin da ya kasan shi wanda bai waya ba. Ba magana wai a cire nama daban ba, a'a, sai ka cuɗanya nama da hanji da komi ya haɗe, sannan kuma gehe. Kuma ka san Hakim, mai hikima na wanda in yayi abu ba ya ɗauka gyara. Allah ya sa mu gane. Wa fa'ala zalika, Annabi Ibrahim kuma ya aka kan ga wa farraqa ajza'ahunna, ya yayyage dukkan ɓangarorin su ala jabalin, akan duwatsunan da aka ce alal jibali, akan duwatsuna allati hawlahu, wanda a gehensa, wada ahunna bi asma'ihinna, ya koma kowanne ya ɗora kira ne da wannan sunan tsuntsun. Fa aqbalhunna ilaihi, suka zo mai ai sari'atin da gaggawa, li'anna sa'aya, don in an ka ce sa'aya sar'atun gaggawa, walaysa al-murad annahunna ji'ina, ba a ce ya ji'ina ba sun zo mai ala qawamihinna, akan qawahunsu, wa inna ma ji'ina da'irat, sun zo na da hira suka laƙe ga kansu. Ala akmal ma yakunu min haya, hiya da duk da za ka kamantawa na kammala rayuwa, in sun zo da tahiyya ma an sun rayu, amma hira suka suka kansu. Wa hasa ɗayyur bi zalika, aka keɓance tsuntsaye a buɗe tsuntsaye da wannan, li'anna ihya'ihinna akmala wa awdaha min ghairihinna, don murayar da tsuntsaye ya kammala da wanda ba su ba. A yi hira kai in an raya ka taya za ka yi, amma su su yi hira ba ka da shakkun cewa ko wani dabaru na ko hira na an ka yi in ka isa ima. Wa aidan azawalin hi hadal kullu wahami, kuma wannan yana guda kowane wahami. Wa rubbama ya ardu lin nufus al mubtila, da yawa wani abu ka fadawa ga zukatan mabannata waɗanda ba addini suka so ba. Faja'alhunna ma'adudatul arba'a, suka ce sai aka sanya su wai ƙida guda huɗu. Fa mazaqahunna jami'an, ya kiyace su. Waja'alhunna ala ru'usul jibal, aka dora su saman waɗannan duwatsuna, li yakuna zahiran ilnan, dan ya zan wani zahiran abu ga ido aka yi shi, ba abu na wanda aka kuma gehe ba. Ya shahidu min qurbin wa man ba'uda, na nesa da kusa, in kana hilin kana gani ga tsuntsu can yayo daga kai ya kawo kai ne inda aka saka kawo. Ba tsuntsu irin waɗanda duwatsuna ba na garinku, manyan duwatsuna wanda kana ganin abin da an kasa sama gare. Sannan in ya taso zuwa inda Ibrahim sai ya ci zango mai nisa ya kawo kai ne inda ake, don kowane dutse ba irin dutsen gana da kaka azaba irin dutsen murhu ba. Allah ya sa mu gane. Wa annahu nuhatimu anhu kathira, sannan za su ɗauka hili mai yawa kafin su kawo. Likai la yadhunnu an yakuna milan hiliyatu min alhili, kai ya zan ka ɗauki cewa ana wata dubaru na cikin dubaru, irin dubarun yan cibbo, a yi ma wata dubara a ɓadda ma hankali, sai ka ce ma kamar dubara, kamar wani abu na an ka yi dubara ɗaya ta. Na sha gaya muku akwai wasu abubuwa da yan cibbo ka yi ƙarya ɗaya ta da dubara, in ka ifo wani duk kana yin su, ko ifo wani yana yin su. Allah ya sa mu gani. Wa aidan amarahu an yad'uhunna, sannan Allah ya umarce shi ya kiraye su, faji inna masru'at, za su zama da gaggawa. Fasarar hadhihi al-aya, wannan ta kasance akmal burhan, zamar imani da ayyuka wuta, masu imani fa aljanna. Kai yanzu a wannan duniya in ba a tashin kiyama wasu aljanna wasu wuta, ai an kware ka. Yanzu da wani na can an ce an yi canjin gana don wasu ko waɗanda an ka canza wani gaba layi ko guda bai shiga wani fa. Shi na gida ne aka kame mota cike da abin kai da kuɗi, amma gidanka an kuma da yawa kai.
Saboda ka san ba kowa ka ba Najeriya. Don amma an kai tashin kiyama, an kai an ka haɗe, to nan kan ana ganewa. Ehin, wallahi kana rage haushi. Tashin kiyama yana rage mana. Kullum aka zalunce ka, aka cuce ka, irin masu mulkin gada aka yi na kama karya. To in ka tuna akwai haɗuwa da za a yi ran kiyama a biya ka haƙƙinka, sai ka samu natsuwa. Bawa ma ka cuta an ce sai an yi mai hisabi da kaya, balle mu da ƴaƴa dama dai Allah ya baka. La qadara Allah, ko ni an ka kazo sai ka ga bisa kujerar na ina juyawa. Kawai dai ka samu ka kwashe kuɗin mutane kuma ka bar mutane cikin wahala. Barayin ga duk an san su. Allah ya yi mana magani. To in an yi tashi kiyama tana kammala adalcin Allah, duk azzalimi za a baka haƙƙi ne. A kwato haƙƙi ga azzalumai a mai wanda aka zalunta. Mara da'a wuta, masu da'a aljanna. Ai kaga an taimaka ma. Wa fadlihi, da falalar Allah. Wannan sallah da wannan azumi da wannan ibadodi da muke yi, a je lahira ka shige aljanna, ai ma taimaka maka. Ka gano amfanin da'ar. Amma mara da'a ha shi ku ya cuci, ya gano amfanin rashin cutuwar rashin mi da'a. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ka ba mu ikon tsayuwa da ayyukan da ka samu, ka ba mu ikon nisanta ga dukkan abin da ka samu mana saban kana da kita hurumin kana. Allah ka biya mana bukatunmu kana da manya. Allah ka yahi mana kurakuranmu, iyayen mu rayi da matattu, Ubangiji Allah ka musu bai da rahamarka. Mu da an rayi, Allah ka raya muka rayuwa mai albarka, ka ba mu iko yi maka da a zahirin mu da baɗinin mu, ka biya mu dukkanin bukatunmu. Subhanakallahumma.